ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 42 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karasa sharhi akan reshen imani na 29 insha Allah, shafi na 57. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan bin tsarin ganima. Ya ba mu dalilai guda biyu, sai ya kawo dalili na ƙarshe wanda yake nuna cewar bin tsarin ganima yana daga cikin rassan imani. Ya ce wali hadisi Ibn Abbasin, kuma dalilin hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, fi sahihaini, hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, an wafdi Abdul Qais, game da tawagar Abdul Qais. Mun gabatar da bayani game da ita wannan tawaga da karatun littafin Alhujjat fi Bayan al-Mahajja, darasi na 35, darasi na 162 da darasi na 176. Hakanan a sharhin hadisi na 336 da kuma karatun Sharhul Aqidatu Tahawiyya, darasi na 24. Haka ma Fathul Majid, darasi na 84 da kuma darasi na 122. Haka ma littafin Al'adabul Mufrad, hadisi na 584 zuwa hadisi na 587, darasi na 240 da kuma darasi na 268. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a littafin Fathul Bari a mujallar na 12, shafin 184, ya ce wafdu Abdulkaisi, wafdu Abdulkaisi, tawagar Abdulkaisi, hiya kabilatun kabira, Wata babbar ƙabila ce ta Larabawa. Ƙabila ce babba ta Larabawa ana kiranta Abdul Qaisi. Suka yi tawaga musamman, suka turo tawaga zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan tawagar ita ce ake kira da alwafdu, a wakilta wasu mutane waɗanda za su je su ga wani mutum. Wannan kabilar ta wakilta wasu mutane waɗanda za su zo su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ina? Ibn Hajar ya ce yaskununa al-Bahrain, suna zama a yankin al-Bahrain. Abin da yasa ake kiransu wafdu Abdul Qaisi saboda yantasibuna ila Abdul Qais bin Afsa, ana danganta su ne da kakansu. Domin Larabawa za ka samu zuriya guda sukan haɗu su zauna a wuri guda. To kakansu ana kiran shi Abdul Qais bin Afsa. Ibn Hajar ya ce wallazi tabayyana annahu kana li Abdul Qais wafadatan. Abinda tarihi ya tabbatar shine wannan tawagar, wannan kabilar Abdul Qais sun turo tawaga zuwa garin Madina sau biyu, ba sau ɗaya ba. Fi sanati 50 aw qablaha. A lokacin da annabi yake garin Madina shekara ta biyar, shekararsa ta biyar a garin Madina suka taho. To su waɗannan mutane kamar yadda aka ce ƙasarsu ita ce Al-Bahrain, wa kanat qaryatuhum bil Bahrain, alƙaryar da suke zama a can ɗin, awwala qaryatin uqimat fiha al-jum'atu ba'da al-Madina. Bayan Madina a duniya gaba ɗaya garinsu ne aka fara sallar Juma'a in ban da garin Madina. Saboda haka yasa suna da daraja ƙwarai, mutane na masu daraja. Sunan garin Juwasa, Juwasa qaryatun fi majma'il Bahrain. Ba shakka akwai hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Abbas ya faɗi wannan: inna awwala jum'atin jumi'at fil Islam ba'da jum'atin jumi'at fi masjidi Rasulillah. Abdullah bin Abbas ya ce juma'ar farko da aka yi a duniya gaba ɗaya bayan juma'ar da manzon Allah ya a garin Madina, jum'atun jumi'at bi Juwasa, ita ce juma'ar da aka yi a wannan birnin, wani gari da ake kiran shi Juwasa a yankin Al-Bahrain. Kuma wannan garin yana kusa da gaban tekun Amman, wanda ake kiransa Gulf of Oman, tafkin Oman. Wannan garin nasu yana kusa da wannan tafkin. To a yanzu haka yana kusa da birnin Al-Qatif. Akwai wani birni a Saudiya da ake kiransa birnin Al-Qatif, kusan headquarter ne na al-mintaqatu sharqiyya, yankin gabacin Saudiya maso kudu, ko a ce kudu maso gabas. Wannan birnin ana kiran shi Al-Qatif. Tsakaninsa da Madina tafiyar kilomita 2,254 da 45, 2,245 tsakanin birnin zuwa Madina. To su suna wajen birnin. Sannan kuma akwai wani birni wanda har yanzu yana nan, shine Madinatul Ahsa, shi ma da yana cikin biranen Saudiya. Shi kuma tsakaninsa da Madina kilomita 1,156. Za ka ga labarinsu a duk littafan hadisi, misali kamar Umdatul Qari, mujallar na 6 shafin 187. To waɗannan mutane ka duba irin wannan tafiya da suka yi. Tafiya dai a ce an yi tafiyar kilomita 2,200 a zamanin da babu jirgi, babu mota, ba keke, a kan raƙumi kurum. To Ibn Hajar ya ce wa kana adadul wafdil awwal, tunda an ce sau biyu suka bakunci Annabi Muhammad. Bakuncinsu na farko, zuwansu karo na farko, salasatu ashara rajulan, mutum 13 ne. A wannan tafiya da suka yi, Suka yi tambaya game da addinin musulunci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka koma suka sake dawowa sanatul wufud, shekara ta tara ina yake kira sanatul wufud, saboda lokacin musulunci ya gama da ƙasar Larabawa. Suka sake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan lokaci kuma su mutum 40 ne. To a lokacin da za su zo karo na farko, shekara ta biyar kenan, wanda akwai hadisai da aka samu da dama. Misali akwai riwaya ta Urwatu bin Zubair mursal, wanda zaka gani a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, yayi babi wufudu Rabi'a, sunan babin kenan, yana mujallal na farko shafin 314. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci shi da sahabbai. Nadara Rasulullahi ila al-ufuqi da safe bayan gama sallar asubahi, ana zaune ana zikiri, sai manzon Allah ya daga kansa sama da ya sauke, sai ya ce la ya'tiyanna rakbun minal mushrikina, akwai wata tawagar kafirai suna zuwa, lam yukrahu alal islam, babu wanda ya tilasta su su musulunta, su da kansu suka taso daga irin wannan wuri mai nisa. Qadin bawar rikab, hatta raƙuman nasu ma sun gaji saboda tsabar tafiya, raƙuman kansu sun gaji, wadda ce ma kilomita 1000. Wa afnawu da kuma duk guzurin da suka ɗauka ya ƙare. Haka manzon Allah yake gaya musu habbai. Sai annabi ya ce bi sahibihim alama, in sun zo jagoran su din za ku ga yana da wata alama a fuskar shi. To manzon Allah sai ya ce Allahumma ighfir li Abdul Qais, ya Allah ka gafarta ma wannan tawaga, ya Allah ka gafarta ma wannan tawaga. Atauni la yasaluni malan, sun bar garin su irin wannan tafiyar kuma ba wai sun zo dan su roke ni dukiya ba ne, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce hum khairu ahlil mashriqi, duk gabas babu mutanen da suka fi su alkhairi. To kuma sai ya tabbata, shi yasa kaga juma'ar farko ma da aka yi a duniya a wurin su ne, kaga wannan ya gwada alkhairin su. Ka annabi ya faɗi wannan da safe, don haka sahabbai duk suna masallaci da yawa. Sai na Umar da ya ji haka, faqama Umar, sai na Umar sai ya tashi, tawajjaha nahwahum, ya shirya abin hawansa, ya doshi waɗannan mutane yana so ya tare su. Idan aka ce ga wasu mutane da manzon Allah ya yaba musu, ya musu addu'a, bai ma ba su ma iso ba, ai waɗannan mutane akwai buƙatar kai ma ka tare su. Sai na Umar ya je bayan gari, fa basharahum, ya musu albishir bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya musu albishir ga abin da manzon Allah ya faɗa game da ku. Thumma masha ma'ahum, ya jagorance su hatta atau nabi, har dai suka iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suka iso, kila sai aka ce ya Rasulullah, wafdu Abdul Qais, ga tawagar Abdul Qais fa sun iso. Fa kala, sai manzo Allah ya ce marhaban bihim, marhaban bihim, maraba da zuwansu. Sai manzo Allah ya ce ni'mal qaumu Abdul Qais, ma dalla da waɗannan mutane, wato kabilar Abdul Qais. Kaga wani yabo kuma har yanzu da manzon Allah ya musu. Wannan riwayar ta Urwatu bin Zubair kenan. To akwai kuma riwayar Mazbadatu ibn Malikin al-Asri, yana daga cikin su, shi kuma shi ya ba da labari. Wa kana min al-wafdi alladhina wafadu ala rasulillah. Shi wannan ana kiransa Mazbadatu. Wannan kalmar ita ce tafi inganci domin zaka ga bambanci ta wajen rubutunta. Mazbadatu ibn Malik al-Asri yana cikin su. Yace bainama Rasulullahi yuhaddisu ashabahu, yana ba da labarin zuwan su Madina karo na farko, haɗuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace an ba mu labari annabi yana karantarwa da safe, yuhaddithu ashabahu iz qala lahum, sai manzon Allah ya ce sayatlu alaikum min hadha alwajhi rakbun hum khairu ahli almashriqi. Ta wannan nahiyar Ta wannan nahiya annabi sai ya nuna hanyar da waɗannan mutanen ma za su bullo zuwa garin Madina. Sai da annabi ya faɗa, ya nuna wannan gefen, ya ce kun ga nan, ta nan wata jama'a za ta zo. Wannan jama'ar da za ta zo garin nan, hum khairu ahlil mashriqi, duk mutanen gabas ma babu masu alkhairinsu. Wannan yabo ya kai. Faqama Umar Ibn al-Khattab, Sayyidina Umar sai ya miƙe, ya tawajjahu fi zalika alwajh, ya tunkari wannan nahiyar. Falaqiya 13 rajulan, ya haɗu da mutane 13, wato su kenan. Farahaba wa qarraba, Sayyidina Umar ya zo kusa da su, ya musu maraba, sai ya ce manil qaumus, ku daga ina kuke? Kalu suka ce nafarun min Abdul Qais. Ta ce ai wasu mutane ne daga kabilar Abdul Qais. Sai ya ce fama aqdamakum hadhihi albilad, me ya kawo ku wannan ƙasar? Sai na Umar ya riga ya sani annabi ya ba da shaida, amma yana so ya tabbatar ko dai su ne. Me ya kawo ku wannan ƙasa? Attijara, kun zo kun kawo kayan sayarwa ne? Sai mu saya. Kuka ce ala, mu ba kasuwanci ya zo da mu ba. Fatabi'una suyifakum hazihi, na ga kuna da wasu takubba masu kyau, ko za ku sayar min ne don Allah? Inji Sayyidina Umar. Kalu suka ce la, ba za mu sayar da takubban mu ba, saboda a zamanin da ba za ka yi tafiya ba makami ba. Sai ce fala allakum inna ma qadimtu fi talabi hadha ar-rajul, to da alama dai kun taho ne neman mutumin nan ko? Saboda a zamanin idan aka ce mutumin nan kawai kai ka sani annabi ake faɗa. Kalu suka ce ajal ƙwarai, ba su damu da waye suka haɗu da shi ba, don yayi wata wata buge shi za su yi. Mutumin da ya tafiya kilomita 1000 saboda ya ga wani, kai kana tsammanin zai ɓoye maka? Suka ce ƙwarai. Fama sha yuhaddisuhum, shine sai yana ta ba su labari, hatta idar nazara ila nabi, har dai aka iso cikin gari. Sai na Umar da ya hangi annabi sai ya ce musu hadha sahibukum alladhi tatlubuna, kun ga wancan shine mutumin ku da kuka zo nema. Faramal qawmu bi anfusihim an rihalihim, gaba ɗaya suka sauko daga kan ababen hawan, suka watsar da kayan, suka rugo. Minhum man sa'a, wani na gudu, wa minhum man harwala, wani yana sauri, wa minhum man masha, wani yana tattakawa saboda gajiyar tafiya. Hatta ataw nabi, har suka iso inda annabi yake. Fa akhadhu bi yadihi, wannan ya kama hannunsa, fa qabbaluha, ana ta sumbata, suna ta kuka saboda tsabar daɗin ganin manzon Allah. Fa qa'du ilai, sun ma bar raƙuman da kayan, in ma an kwashe an tafi wannan ba damuwa su ba ne. Ka zuba tsabar son manzon Allah. Allah ka sa mana irin shi. Wa baqiyal ashajj wa huwa asgarul qawmi, sai zama akwai mutum ɗaya kuma shine ƙarami a cikin su, shine al ashajj. Shi bai wannan gaggawan ba da suka rugo, fa ana ibla, shi kuma sai ya durkusa da raƙuminsa, wa aqalaha, yama raƙumin da baibai. Dama ana ɗaga ƙafar raƙumi sai a lankwasa, sai a ɗaure tsakanin ƙwabrinta da cinya a haɗa. To idan an haɗa ƙafa ɗaya kawai, to wannan raƙumin ba zai tafi ko ina ba. Sai ya ɗaure raƙumin. Wa jama'a mata alƙawmi, shine sai ya bi kayan mutanen ya dinga tattarawa, ya tattara guri guda, ya kimtsa musu, ya kamo ababen hawan su duk ya tsare. Ya buɗe a dakansa ya ciro kaya mai kyau ya saka. Summa aqbala yamshi ala tu'ada, ya taho yana tafiya a cikin tsanaki, bai yi wannan gudun ba a cikin tsanaki, hatta ata nabi, har sai da ya iso inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Fa akhadha bi yadihi, yana zuwa ya kama hannun annabi, fa qabbalaha, sai ya sumbata. Shine sai manzon Allah nan take ya ce masa fika khaslatan, kana da wasu halaye guda biyu, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, Allah da manzo suna son halayen nan. Sai ya ce ma huma ya nabi Allah, waɗannan halaye kenan? Sai ce al'anatu wa tu'ada. Al'anatu, kana da nutsuwa, sannan kana da Baka da garaje. Wannan Allah yana so, shine tarkul ajila, wannan shi ake kira da al'anatu. Sai ya tambaya annabi, ya nabi Allah, jabalun jubiltu alai, shin wannan ɗabi'a ce wanda ni ma na samu kaina da ita, aw khuluqun min, wato ni ne na samar ma kaina, aw khuluqun minni, ko kuma halitta ce wanda Allah ya min? Ɗabi'a ce ta asali, don akwai kyautar Allah, za ga mutum ya tashi da kyan hali, akwai wanda kuma koya mishi aka yi, wani ba an koya mar ba, haka yake tashi. Shine sai ya tambayi manzon Allah, to waɗannan halaye guda biyu da kace ina tare da su, ni na same su koko halitta ta aka yi da su? Sai annabi ya ce bal jabalun jubilta alai, ɗabi'a ce wanda Allah ya ɗora ka akai, ba kai kai makanka ba. To sai ya ce alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Na gode ma Allah da ya ɗora ni akan wani hali wanda shi Allah yana so ko manzon sa yana so. To aqbala alqawmu ala tamrati lahum ya'kulunaha. Kamar yadda manzon Allah ya ba mu labarai, sahabbai labarai, yunwa ta kai yunwa, ya zama duk guzurinsu ya ƙare, sai suka haɗa ragowar dabinon a wurin mutum guda. Idan lokacin cin abinci ya yi sai a ɗauko a raba, kai ga ɗaya biyu, kai ga wannan. To daidai lokacin cin abincinsu ya yi, wancan suka ciro dabino suka rarraba ma tsakaninsu. Kaga ba su ma zo da nufin roƙo ba. Ai irin wannan wahala ai sai ka yi sanarwa a masallaci, ga wani wanda guzurinsa ya ƙare, aw babu. Wannan ‘yan dabino suka ciro, wannan ya miƙa ma wannan, wannan shi suna taunawa saboda maganin yunwa. To idan an ciro wannan dabino, sai manzon Allah ya ce wannan dabinon da ka ciro ga sunan shi, yusammi lahu haza kaza, haza kaza. In an ciro wani nau'i ya ce a wancan dabinon da kuka ciro sunan shi kaza. Ce a ajal ya nabi Allah, gaskiya ne fa. Shi annabi yana nan, amma yana ba su labarin duk dabinan nasu. Ma nahanu bi a'lama bi asma'iha minka, wallahi ba mu kai kama sanin sunayen waɗannan dabinan ba. Sai manzo Allah ya ce ajal, ƙwarai ba ku kai ni ba. Faqalu li rajulin minhum at'imna min baqiyati alqaws alladhi baqiya min nawtika. To gaba ɗaya abincin da yake sun iso gaban annabi, dabinon ma ya ƙare, shi kansa ya ƙare. Manzo Allah yana kallon abin da ke faruwa. To akwai mutum guda wanda shi kuma a cikin kwari wanda ya sa a kifiya ya ɗan ɗura ragowar dabino, wanda shi ne na ƙarshe. Ce kai ba mun ga ka aje ragowar dabino a ce, ya ce to ciro ka ba mu. Shine fa'atahum bil barni, sai ya ɗauko wannan kwarin sai ya zazzage, sai ga dabino ana kiransa albarni. Sai manzon Allah ya ce a to hazal barni, wannan sunan shi albarni. Sai manzon Allah ya ce amma innahu min khairi tamrikum, duk ƙasarku, duk ƙasanku, wannan dabinon da kuka gani shine mafi alkhairi. Sai manzon Allah ya ce dawa'un la da'a fihi, magani ne, babu cuta a tare da wannan dabino. Kuma wannan dabinon albarni yana nan har yanzu, amma mutane ba su damu da shi ba. Mutane ba su ma damu da shi ba, da yake an farin jayar da ajuwa. Amma annabi ya faɗi wannan, ba shakka. Wannan hadisin yana al-mu'jamul kabir, al-imam Tabarani, hadisin 812, yana dalailun nubuwa, kitabu dalailun nubuwa. Don haka yasa al-imam al-baihaqi ya sa shi a littafin dalailun nubuwa, yana ƙirga dalilai waɗanda suke tabbatar da annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Sai kawo wannan labari don mu'ujiza kan mu'ujiza ga tanan. Yana mujallar na 5 shafin 326, yana al-mustadrak al-imam al-hakim hadisin 8243, yana Musnad al-imam Abi Ya'la hadisin 6850. Wannan riwayar ɗaya daga cikin su wanda suka zo bakunci manzon Allah kenan. Kuma akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, shi ma ya ba da labarin su, ya ce qala nabi li ashijja Abdul Qais, manzon Allah ya faɗa ma wannan mutumin inna fika la khaslatayn yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Wannan riwayar ne aka samu alhilmu wal anatu maimakon attu'ada, saboda waɗannan kalmomin duk sun zo ta riwayoyi daban-daban. Wannan riwayar ya ce Allah kana da wasu halaye biyu da Allah yake so. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhilmu, Kana da dauriya, wal anatu da tsanaki, bin abu a tsanaki. Abin da yasa annabi ya ce yana da dauriya, wanda ya zo ta fassaran Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama. Fal'anat tarabbusuhu hatta nazara fi masalihihi wa lam ya'jal. Kaga su ba shakka abin da ya raba su da ƙasansu gaba ɗayansu saboda su ga manzon Allah, saboda su iso su haɗu da shi, suna ganin shi suka watsar da kaya suka rugo. To kaga nan an yi kuskure yayi. Dan kaga masoyi kuma sai kai watsi da dukiyarka. Bayan kun gama gaisa an ka dawo ka samu kuma an sace fa, kaga za ka yi nadama ko? Sai ya zama shi yana da dauriya. Dauriyar ita ce yana son ya ga annabi, amma sai ya daure ya tsare dukiyar. Shi yasa da ya iso gaban manzon Allah, annabi ya ce kana da halaye biyu, Allah yana son su. Allah yana son mutum mai dauriya. Duk inda ka kai ga son abu, to ba zai raba ka da hankali ba. Kin abu ba zai raba ka da hankalinka ba. Wato zai zama kana tafiya ne da hankalinka. Gashi dai son annabi ba shakka ko kai ne zaka ce a to ai duk abin da ake sai a bari. A'a, Allah yana son mutum mai dauriya. Tunda dai kun zo garin Madina don ku ga manzon Allah kuma an nuna muku shi, ba mutuwa kuma zai yi kafin ku gan shi ba, ai sai ku nutsu, ku sauke kayanku sannan ku taho. Musamman mutumin da ya tafiya kilomita 1000, ba ma a yau ba a zamanin da. Ka tuna yadda zai taho kayansa tsami yake, ba mamaki babu wanka, saboda tsakaninsu da Madina babu ruwa, rairayi ne. Duk wanda ya san wannan yanki suna kudancin Riyadh, so wuri ne wanda ke gaskiya mai wahalan sha'ani. Ai shi yasa manzon Allah ya yaba musu, saboda tafiyar kanta ba kowa zai iya yi ba. To sun zo da tsami ga kayansu da kamata ya ce kamar yadda shi yayi. Shi da ya taho sai ya sauka daga raƙumin, ya buɗe a dakansa, ya ciro tufafi masu kyau. Bayan ya ɗaɗɗaura dabbobinsu, sannan ya sa tufafi mai kyau kafin ya iso gaban annabi. Kaga ai annabi sallallahu alaihi wasallam waɗancan sun nuna soyayya su gare shi, wannan ma ya nuna, amma wannan da ya taho ya saka kaya mai kyau, ai ya fi nuna yana da hankali. Shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Muslim, hadisin 586. Shi yasa al-Imam an-Nawawi da yake sharhi akai, wato sharhu Sahihi Muslim, a juzi na farko shafin 189, ya ce sababu qaulin nabiyyi zalika, abin da yasa annabi ya faɗi wannan, ma ja'a fi hadith al-wafd annahum lamma wasalu al-madina, abin da labari ya tabbatar ba shakka da suka iso garin Madina, ba daru ila nabi, sai suka gaggauta zuwa haɗuwa da annabi. Wa aqama al-ashajju inda rihalihim, shi kuma al-ashajju sai ya tsaya ga ababen hawansu, fa jama'a ya tattaro su, wa aqalla naqatahu ya daure su, ya sa mana shi taguwar da baibayi, wa labisa ahsana siyabihi, ya saka tufafinsa mafi kyau, summa aqbala ila nabi, sannan sai ya tunkari annabi. Fa qarrabahu annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusantar da shi, wa ajlasahu ila janbihi. Domin abin da ya faru kenan, su da suka zo dama sun faɗi suna rububi jikin manzon Allah, kama hannu a sumbata. Da ya zo ya kama hannun annabi ya sumbata, sai manzon Allah ya ce zo ka zauna a nan, sai ya matsa mar. Ashe kaga kenan abin da ya yi ya fi burgewa akan abin da suka yi. Ka zan mai tsanaki mara garaje. To lokacin da suka gama zuwa suka zauna kenan gaba ɗaya, sai annabi ya ce tubayi'uni ala anfusikum wa qaumikum, za ku min mubaya'a a madadinku da jama'an da kuka baro, saboda dama tawaga ce, a madadinku da kuma jama'ar da kuka baro za ku min mubaya'a. Saboda zamanin farko ba kamar yadda ake musulunta a yanzu ba ne. Idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya zama musulmi. A zamanin farko akwai sharaɗi da za a baka, kowa da sharaɗin da annabi yake mar. Manzon Allah ya ce to za ku min mubaya'a, kuma za ku yi min mubaya'a a madadin mutanenku. Faqal duk gaba ɗaya suka ce ƙwarai kuwa ya rasulullah. Amma shi al-ashajju sai ce ya rasulullah, Ina da magana. Innaka lam tuzawilir rajula an shay'in ashadda alaihi min dinihi. Ba za ka taɓa samun abin da raba mutum da shi yake da wahala kamar addini ba. Ka ji abin da ya gaya manzon Allah. Wato komai za ka iya raba mutum da shi, amma addini abu ne mai wuyan gaske, abu ne mai wuya, kuma gaskiya ne. Saboda haka ba za mu ce mun maka mubaya'a a madadin waɗancan ba. Nubayi uka ala anfusina, za mu maka mubaya'a mu kanmu, mu mun san kawunan mu dan muka zo gabanka. Wa nursilu man yad'uhum, amma idan mun koma za mu yi ta turawa lungu da saƙo, a yi ta kiran mutane zuwa ga musulunci. Famanitta ba'ana kana minna, wanda ya bi mu to zai tabbata akan sharaɗin da muka ɗauka wurinka. Wa man aba, in mutum ya ƙi, ƙatalnahu, sai mu yaƙe shi. Sai manzo Allah ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. So kaga nan ma kuma yana da nutsuwar da hankali. Kaga su sun ce a ƙwarai mun yarda, mun yarda. To da sun bar gurin, to fa da musuluncin ƙasar gaba ɗaya tana wuyansu. Addinin musulun mutane yana kansu, ba su da kuma wani izini. Saboda manzon Allah abin da ya faɗa, to bayi uni ala anfusikum wa qaumikum. Kaga ya gwada cewa dole sai kowa ya musulunta kafin za su kuɓuta daga laifi. To wannan riwaya guda kenan. Akwai kuma riwaya da mun karanta a littafin Al-Adabul Mufrad, hadisin 1198, hadisin Shihab bin Abbad al-Asri. Inna ba'd wafdi Abdul Qais sami'ahu yadhkur, shima labari ne na ɗaya daga cikin wannan tawagar wanda ya bayar. Yace lamma bada'ana fi wifadatina ila nabi, lokacin da muka shirya zuwa mu bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta biyar kenan, wannan tafiya ta farko. Sirna, mun yi tafiya, mun yi tafiya, hatta idza sharafna qarabana alquduma, sai da muka hauro mun kusa garin Madina, talaqana rajulun, sai ga wani mutum ya tare mu, yudi'u yusri'u ala qu'udin lahu, yana da wata ƙaramar taguwa, raƙumi, yana gudu a kai. Yana zuwa fa sallama, sai mana sallama. Faradadna alaihi, sai muka mai masa sallama. Summa waqafa, sai ya tsaya. Fa qala, sai ce mimman alqaum, waɗannan mutane daga ina? Kulna, sai muka ce wafdu Abdul Qais, mu mutanen kabilar Abdul Qais ne, min iqlim al-Bahrain, mun fito daga yankin al-Bahrain. Sai ya ce marhaban bikum wa ahlan, maraba da zuwan kulale, wa iyyakum talabtu, aini ku na zo nema, ku na zo nema. Wato Sayyidina Umar kenan. Wannan riwayar wani ne daga cikin tawagar wanda shi ma yake ba da labarin yadda abin ya faru. Sai ya ce ji'tu li ubashirukum, abin da yasa na zo na tare ku saboda in muku albishir. Wannan ya nuna bishara tana da asali a sunnar Manzon Allah. Bishara na alkhairi babu shakka abu ne mai kyau. Akwai misalai da yawa wanda zaka gani sahabbai suna yi. Sai na Umar, saboda kalaman da annabi yayi akan waɗannan mutanen, sai na Umar ya ce shi kuma sai ya musu albishir. Suka ce me ya faru? Sai ce qala nabiyyu bil amsi lana, jiya annabi ya gaya mana, innahu nazara fil mashriqi, sai da ya kalli gabas sai ya ce la ya'tiyanna gadan min hazal wajhi, ya ma nuna wannan hanyar, ya ce ta wannan hanyar a gobe wasu mutane za su zo, wato al-mashriq, khairu wafdil arabi. Wannan riwayar kenan. Manzon Allah ya ce duk tawagar da ta zo gaban manzon Allah ba a taɓa samu mai alkhairi kamar su ba. To kaga nan an karkare, babu wata tawaga ta Larabawa da ta bakunci manzon Allah da tafi alkhairi fiye da waɗannan. Shine sannan Umar ya ce fa bittu arugu, ni kuma sai na kwana na ma kasa bacci, an kalibu, na juya nan in juya nan, saboda wannan albishir da aka muku, ni ma ina so in samu rabo a jiki. Dan in ka kusanci wanda ya samu yardan Allah, kai ma sai ka samu naka yardan. In ka kusanci wanda yake tare da fushin Allah, fushin Allah sai ya same ka.
Shi yasa Allah ya ce la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Don haka yasa sai na Umar ya ce fashadattu ala rahilati, da gari ya waye sai na sha mara na hau kan abin hawa, summa sana fa antu jiddan fil masiri, na dinga tafiya, na dinga tafiya hatta tafa nahar, sai da rana ta daga. Wa hamamtu bir ruju'i, kai sai na yunkurin barin koma kawai, mai yawa na kuskure hanya, ba wannan hanya bace. Summa rufi'at ru'usu rawahilikum, zan juya kawai daga can nesa sai na hangi kamar kawunan wasu abubuwa na ɗan kyalli, wato alamar mutane na zuwa. Summa sana rahilatahu, sai sake juyo wannan taguwar bizmamiha raji'an, ya sake dosan waɗannan mutane. Yusri'u auda ala bad'ihi, ya sake yunkuri sai ya cimma waɗannan hatta intaha, sai gashi ya iso gare su. To bayan ya tare su shine suka isa garin Madina. Wa asabuhu hawluhu, ga sahabbai a kewaye da Annabi Muhammad, al-muhajirin wal ansar sun kewaye manzon Allah. Yana zuwa sai na Umar sai ce bi abi wa ummi, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah, ji'tu ni kuma na zo ne ubashiruka dan in maka albishir bi wafdi Abdul Qaisi, tawagan nan da ka mana albishir za su zo, su ma sun zo. Kaga yanda mutanen ƙwarai ke ƙoƙarin dabara na yanda za su samu yardan Allah. Wanda shine dama abin da Allah ya faɗa, sabiqu ila magfiratin, ku yi rige-rige wajen neman gafaran Allah, wajen neman yardan Allah. Sai na Umar kullum tunaninsa ya za a yi ne ya samu bonus na lada. Shi yasa yayi wannan, ya ce to abin da yanzu ina maka albishir. Sai manzon Allah ya buɗe baki ya ce basharakallahu bi khairin, kai ma Allah ya maka albishir da alkhairi. Ai kaga sai na Umar ya samu nashi rabo, dama abin da yake nema kenan. Tahayya alqawmu fi maqa'idihim wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam qa'idan, manzon Allah yana zaune. Fa alqa zayla ridaihi tata yadihi fattaka alai, manzon Allah ya zama mayafinsa sai ya tattaro gefe, ya tattaro da ya ɗanyi himi haka, sai manzon Allah ya jingina a kai. Wa basata rijlaihi, manzon Allah sai ya miƙe kafafunsa. Fa qadima alwafd, sai wannan tawaga ta iso. To suna isowa, farihal muhajiruna wal ansar, sai sahabbai suna ta farin ciki da zuwan waɗannan mutane. Falamma ra'aw nabi, suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, amrahu an shatu rikabahum farahan bihi, yasa suka watsar da abubuwan hawan nasu. Wa aqbalu sira'an, suka taho a guje. Fa ausa alqawm, mutane suna ta darewa saboda majalisi a haɗe yake, sun san waɗannan baƙin ba wanda suke son isa gare shi banda manzon Allah. Saboda haka mutanen da suka rugo a guje, sai majalisin na ta darewa ana buɗa musu. Wa nabi muttaki'un ala halihi, annabi dai ya jingina kan tattara mayafin da yi. Fa takhallafa al-ashajju, shi wancan jagoran nasu shi ake kira al-ashajju, sai zama babu shi, yana baya. Asali sunansa Munziru bin Aizin. Fa jama'a rikabahum summa anakaha, ya tattara raƙumansu ya durƙusar da su, wa hatta ahmalaha, ya sauke kayan da ke kan raƙuman, ya shirya. Jama'a mata'aha thumma akhraja aibatan lahu, ya ciro adakarsa, wa alqa anhu siyaba safar, ya canza kayan tafiyar da ke jikinsa, wa lafisa hulla, ya sanya wasu saitin tufafi masu kyau. Summa aqbala yamshi mutarassila, ya taho yana tafiya a hankali, babu gudu, babu wani gaggawa. Shine sai manzon Allah ya tambaye su, man sayyidukum wa za'imukum wa sahibu amrikum, waye jagoranku, waye shugabanku, wake ba ku umarni? Kaga wannan ya nuna bai kamata a yi tafiya ba shugaba ba. Sai annabi yake tambayan su, waye shugabanku? Fa asharu jami'an ilai, gaba da suka nuna shi wannan, kuma shi yafi kankanta a cikin su. Wanda yake nuna ba yawan shekaru ba ne yake sa ka zama shugaba. Shine ƙarami, Kuma tuntuni sun fahimci wannan baiwar da Allah ya mar ɗin, shi yasa suka ba shi shugabancin, saboda yana da nutsuwa. Kuma kaga ya dace, da ya zo kuma sai annabi ya tabbatar da wannan nutsuwar. Da suka nuna shi, sai manzon Allah ya tambaye su, Ibnu sadatikum haza, shin wannan shugaban naku shi ma iyayensa shugabanni ne? Kalu suka ce kana aba'uhu sadatana fil jahiliya, haka ne, iyayensa tun a zamanin jahiliya su ne shugabanninmu. To kuma gashi da muka musulunta a yankinmu, sai aka waye gari ma huwa qa'iduna ila islam, dukkan mu ɗin nan dalilinsa muka musulunta. To dama can kuma iyayensa shugabanni ne. Wato akan samu mutum a gidan sarauta, Allah ya shirye shi. To idan ya samu shirya zaka ga jama'a sun fi yarda da shi. To abin da ya faru kenan. To kafin ya ƙaraso kenan, falamma intahal ashajju, lokacin da shi al-ashajju ya iso majalisin, arada an yaquda min nahiyatin, shi ma sai ya samu wuri gefe yana so ya zauna. Bayan ya zo ya sumbaci hannun manzon Allah, istawan nabiyyu qa'ida, sai manzon Allah ya ja ya miƙe ya zauna. Da ya miƙe kafafunsa, manzon Allah sai ya gyara zama, ya gyara zama, sai ya tambaye shi, ha huna ya ashajju, ya ce zo nan, zo ka zauna a nan. Kaga da annabi ya miƙe kafa, yanzu sai ya ja kafarsa ya ce zo ka zauna a nan. To kalmar da annabi ya gaya mar kenan, ha huna ya ashajju, nan za ka zauna ya kai ashajju, wato wanda ke da rotse a kansa, yana da wani alamar sara a kan shi, yana da alamar sara wanda fuskarsa tana da muni saboda saran da aka yi mai. To ranan ne annabi ya kira shi da suna al-ashajju, amma da ba sunan shi ba kenan, sunan shi Munziru bin Aizin. To tunda annabi ya kira shi al-ashajju shikenan, shi ma sai ya karɓi wannan suna. Shi yasa ko a hadisi har ma sunan yana neman bacewa. Idan kana son sanin sai dai ka ce al-ashajju Abdul Qaisi, amma asalin sunansa Munzir bin Aiz min bani Abdul Qais. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da wannan sunan, shine wannan da ke ba da labari wanda yana cikin su, ya ce kana awwal yawmin summiya al-ashajj zalika, ranar farko da aka kira shi da wannan sunan kenan. Sai ya ba da labari abin da ya faru, asabathu himaratun bihafiriha wa huwa fatimun, wato lokacin yana jinjiri, yana ɗan ƙarami, daidai an yaye shi, sai aka yi rashin sa'a jaki ya harbe shi, jaki ya harbe shi, gashi ɗan ƙarami. To harbin da jakin ya mar aka sai ya lotsa kan, fakana fi wajhi mislul qamar, saboda haka in ka dubi kan sai da ƙashin ya lotse kamar alamar shatar tsayuwar wata. To shi yasa sai annabi ya kira shi al-ashajju. Fa aqadahu ila janbi, sai manzon Allah yake zo ka zauna gefe na, wa altafahu, manzon Allah ya tausasa mar magana, wa Arafa fadlahu alaihim, annabi ya nuna girmamawansa ga wannan yaro. To shine suka zo suna tambayar manzon Allah, suna tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ciki manzon Allah yake ta ba su amsa, wannan zuwan farko kenan. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu tambaya, hal ma'akum min azwajikum shay? Shin akwai wani abu da ya rage na guzuri da kuka riƙe? Suka ce na'am. Faqamu, shine suka zabura, kullu rajulin minhum ila naqlihi, kowa sai ya tafi inda dama kayansa yake, ya je ya ɗebo wannan, ya ɗebo, bi sabri tamri fi akufihim, abin da duk gaba ɗaya bai fi tafin hannu ɗaya ba abin da ya rage. Fa wudi'at ala nita'in bayna yadayhi, sai aka ajiye akan shimfiɗa da take gaban manzon Allah. Wa bayna yadayhi jarida duna zira'aini wa fawqa zira'i, fa kana yaqtasiru biha, falamma qalla ma yufariquha, fa awma biha ila subra min dhalika tamri. Shine sai da aka tara dabino a gaban annabi, sai manzo Allah sai ya nuna wannan. Tusammuna hadha ta'bud, a wajen ku kuna kiran wannan dabinon at-ta'bud ko? Wani bakin dabino ne, yana da zaƙin gaske, Har yanzu akwai shi, yana kama da ajiwa, suna kiran shi at-ta'bud. Suka ce haka ne ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce tusammuna hadha sarfan, kuna kiran wannan dabinon kuma as-sarfan a wurin ku ko? To shi as-sarfan yana daga mafi kyawun nau'ukan dabino gaba ɗaya ta wajen kyau na gani, kuma yana da tauri. Shine zaka ga galibi hukuma ta Saudiya idan za ta rabar irin shi ne galibi take bayarwa, saboda bai lalacewa, yana da zaƙi sosai, yana da tauri, bai da laushi, yakan daɗe. Sai manzon Allah ya ce wa tusammuna hadha albarni, shi wannan kuma kuna kiransa albarni, shi jan dabino ne albarni. Suka ce na'am. Sai annabi ya ce huwa khairu tamrikum wa anfa'uhu lakum. To duk dabinon ku na ƙasar ku babu dabinon da yafi alkhairi fiye da wannan, annabi ya nuna, kuma babu dabinon da yafi amfani gare ku fiye da shi. To wasu daga cikin dattawa da aka zo da su shine suke cewa a'zamuhu baraka, mafi yawan albarka, wato shine wannan dabinon da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato sun tabbatar da haka din. To amma sai suke cewa inna ma kanat indana khasiban alifuha iblana wa hamirina, ya rasulullah, kaga wannan dabino da kake faɗa, ai mu da gaba ɗaya ba mu ma ci, muna ba ma raƙuma ne, dawakai, jakuna, dawakai da jakuna su muke ba mu irin wannan dabino, ba ma ci. To amma daga ranar da suka annabi ya faɗi wannan, ya ce falamma raja'na min wafadatina tilka, bayan mun koma gida, azumat ragabatuna fiha, da muka ba da labari, ai kaf gari sai aka koma cin wannan dabino. Fasalnaha hatta tahawwala simaruna minha, sai da aka wayi gari wannan dabino shine ma mafi yawa a wannan yankin. Suka ce wa ra'ayina albarakata fiha, mun tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa akwai albarka a tare da shi. Duk da cewa riwayar akwai wanda take da rauni, amma ba shakka manzon Allah ya yaba ma wannan dabino inda ke cewa khairu tamrikum wa anfa'uhu lakum, dabinon ku da yafi alkhairi, dabinon ku da yafi amfani shine albarni. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 1844, ya inganta daga manzon Allah. To kaga kenan akwai dabinai waɗanda sun samu shaidar annabi Muhammad, dabinai ne masu albarka. Kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa ba shakka la yantiqu anil hawa, abin da duk annabi ya faɗa gaskiya ne. Shi yasa idan akwai yadda za ka yi ka neme shi, neme shi, musamman da yake annabi ya ce khairu tamrikum wa anfa'uhu lakum. Har ma kuma annabi ke cewa gaba ɗayan waraka ne wannan dabinon, babu cuta, waraka ne wannan dabinon, babu cuta a tare da shi. To wannan riwaya ta uku kenan. To akwai kuma hadisin wanda ya fi inganci, wanda shine hadisin Abdullah ibn Abbas, yana Sahihul Bukhari. Domin al-Imam Bukhari yayi babi musamman saboda bayanin tawagar nan wafdu Abdul Qais, sunan babin kenan, babu wafdi Abdul Qais, hadisin 4110. Yace Abdullah ibn Abbas ya ce qadima wafdu Abdul Qais ala Rasulillah, tawagar Abdul Qais sun taho ga manzon Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce, wannan riwayar abin da yasa zan karanta ta saboda ka sake jin albarkan da ya tabbata ga waɗannan mutane. Lokacin da suka zo garin Madina, annabi ya ce marhaban bil qaumi, maraba da zuwan waɗannan mutanen, gaira khazaya walan nadama, baƙin da ba a baƙin cikin ganinsu kuma ba a nadama. Ka je wannan shaida da annabi ya ba su. Domin akwai bakon da wani kana ganin sa ranka sai ya ɓaci. Sannan kuma wani bakon za ku zauna lafiya, amma bayan ya tafi za ka gane kuranka, ya ma ɓarna. To shine manzo Allah ya ce to maraba da mutanen da ba a bakin cikin zuwansu kuma ba a nadama. Kaga ba shakka waɗannan sun samu shaida. Fa aqbalu jami'an hina zukira lahum zalika. Wannan riwayar Abdullah bin Abbas wanda tana Sahih Bukhari, suka ce nusallimu ala rasulillah, ba maganan masauki, mu je mu yi gaisuwa ga manzon Allah. Kawai suka taho, faja'u fi siyabihim. Shine Abdullah bin Abbas ya ce Sun taho a tufafin nasu. Wa anahu rawahilahum ala babi dari Ramla bintul Hadath. Akwai wata mata ana kiranta Ramlatu bintul Hadas a garin Madina. Ƙofar gidanta nan ne baƙi ke ɗaure dabbobinsu. Suka bar dabbobin a gurin. Wa kadhalika kana alwafdu yasna'un fa sallamu ala rasulillah. Suka zo suka yi sallama ga manzon Allah. Sai annabi ya tambaye su, ayyukum Abdullahi al-Ashajju, waye cikin ku bawan Allah nan da yake da rotse a kansa? Suka ce, ataka ya rasulullah, zai iso. Kace yana zuwa ai. Kaga sun riga sun zo, amma shi yana baya. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce, kana Abdullahi wa ba'a siyaba safarihi, yana can ya tuɓe tufafin tafiya, akhraja siyaban hisanan falabisaha, ya ciro tufafi mai kyau ya saka. Wa kana rajulan damiman, mutum ne mummuna, saboda wannan abin da jaki ya mara yana ƙarami, in ka dubi fuskansa ba kyan gani. Fakala Abdullah, da ya iso sai ya ce wa manzon Allah, la yustaqa fi miswakin rijali, innama yahtaju min ar-rajuli ila asgaraihi. Da ya zo sai ya ce wa manzon Allah, ba a gane mutum ta siffan shi. Ka ji magana mai kyau. Idan sau da yawa zaka ga mutum mummuna, amma baiwar da Allah ya mar baka samu rabi ba. Sai ya ce ba a gane mutum ta siffan shi, inna ma yahtaju min ar-rajul ila asgaraihi. Abu ƙananan abubuwa guda biyu su suka fi ƙanƙanta a jikin ɗan adam, amma kuma ta nan ne ake gane mutum. Yake gaya manzon Allah, sai ya ce na ɗaya lisanahu, harshensa, na biyu qalbuhu, zuciyarsa. Manzon Allah ya ce ƙwarai, kaga mutumin akwai hikima. Idan kana da harshe, idan kana da kyan zuciya, to an gama, ka zama ɗan adam. Ba wai kyan jiki ba ne. Nan take shine sai manzo Allah ya ce, ai banda wannan kyautar ma da ka samu, fika khaslatani yuhibbuhum Allah. Ai bayan waɗancan, banda wancan kyauta kuma kana da wasu halaye da Allah yake so. Ma huma ya rasulullah? Sai manzo Allah ya ce alhilmu wal anatu. Kana da hankali kuma kana da dauriya. Shine ya tambayi annabi, ya rasulullah, a shay'un hadasa aw am jubiltu alai? Wannan riwayar al-Imam Bukhari kenan. Shin abu ne wanda aka halice ni da shi ko kuwa ni na samar ma kaina? Sai manzo Allah ya ce bal jubilta alai, Allah da ya halice ka da shi. Saboda kyan hali kyautar Allah ne. Babu wani wanda zaka ce ya iya tarbiyya sai ya dace da rahamar Allah, babu shakka. Domin da a ce akwai wanda ya fi iya tarbiyya, babu shakka ba kamar annabi Nuhu. Idan kana maganan annabawa, shine ma aka ba mu misali annabin da ya fi daɗewa yana wa'azi, wanda Allah ya ce ya kai shekara 950, amma aka waye gari a gidansa ɗansa ya ƙi musulunta. Me yake gwada maka? Wannan kyautar Allah ne. Allah ka shirye mu. Shi yasa yake ce ma annabi, alhamdulillahi alladhi jabalani ala khuluqaini. Na yi ma Allah godiya da ya halicce ni akan halaye biyu, yuhibbuhuma, kuma halayen Allah yana son su. Wannan ma yana gwada hankalinsa, domin idan annabi ya ce kana da wasu halaye masu kyau, kuma annabi ya ce ba kai ka sama ma kanka ba, Allah ne ya baka, ai take ya kamata kai ma Allah godiya. Kuma abin da ya faru kenan, annabi yana rufe baki ya ce Allah na gode da kai min wannan kyauta. Shi ko Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Kaga mutumin sai zama yana da basira. Wannan hadisin riwaya tana Sahih Bukhari ya kawo ta babu ada'il khums min al-iman, hadisin 53, yana Sahihu Muslim, babu al-amr bil iman billahi wa rasuli, a farkon littafin shine hadisi na 18. Wancan duka tafiyar farko ne. To tafiya ta biyu, kamar da Ibn Hajar ya faɗa, ta kasance ne a shekara ta tara, tunda an samu bambancin riwayoyi, an ce waɗanda suka zo ɗin mutum 20 ne a wata riwaya zaka gani, wa kana qudumuhum ba'da amil fathi. Amma dai abin da yafi inganta wanda Ibn Hajar ya rinjayar shine adaduhum hina izin 40 rajulan.
A lokacin da suka zo zuwa na biyu, mutum 40 ne. Za ka ga labarinsu don Ibn Sa'ad ya kawo labaran kashi biyu duka a littafin At-Tabaqatul Kubra, yana mujallar na farko shafin 314, riwaya ta Urwatu bin Zubair. Fa kanat diyafatu Rasulillah, karo na biyu da suka zo Madina, manzon Allah daga gidansa ake kai musu abinci. Liyafa annabi yake musu tajiri ala wafdi Abdul Qaisi asharata ayyamin, sai da suka yi kwana 10 a garin Madina, kuma annabi yana aika musu abinci. To shi wannan bawan Allah jagoran nasu Abdullahi al-Ashajju yana zuwa yana ta tambayoyi ga annabi min al-fiqh wal Qur'an, yana tambaya abin da ya shafi hukunce hukunce da abin da ya shafi surorin alqur'ani waɗanda aka saukar. Fa kana Rasulullah yubdinihi minhu idza jalasa, kuma duk sa'ilin da annabi ya tafi majalisi, to idan an haɗu a majalisin na manzon Allah zai ce zo ka zauna a gefe na, saboda girmamawa ga wannan tawagar. Wa kana ya'ti Ubay bin Ka'ab, saboda haka sai tafi wajen Ubay bin Ka'ab fa yaqra'u alayhi, ya koyi karatun Alqur'ani. Wa amara Rasulullah bil jawaiz, saboda haka manzon Allah sai ya ce masahabbai a shirya kyaututtuka a ba mu mutanen nan saboda nisan wurin su, saboda guzuri. Wa faddala alaihim Abdullahi al-Ashaj, bayan an babba su kyauta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ma jagora. Kaga ya gwada cewar idan za a ba da kyauta shi jagora ba shakka nashi yana hinna mutane. Annabi ya bashi sai da ya ƙara mar sulan azurfa 500. To akan wannan tafiyar ta ƙarshe shi na Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Kaji ai ya ce yana Sahih Bukhari da Muslim, yana babu ada'il khums min al-iman hadisi na 53, yana Sahih Muslim hadisi na 18. Asali bai kawo mana hadisin tun daga farkon shi ba. Wato farkon hadisin Abdullah bin Abbas ya ce faƙalu, suka ce ya Rasulallah, nan za su yi ban kwana kenan. Ya Rasulallah, inna bainana wa bainal mushrikina min Mudar, tsakaninmu da Madina akwai wata ƙabila ta Mudar, kuma masharranta ne, kafirai ne. Inna la nasilu ilayka illa fi ashhuril hurum, ba za mu iya tashi daga ƙasar mu mu zo nan ba sai a watanni masu alfarma, saboda Larabawa suna da wasu watanni masu alfarma wanda ba sa yaƙi. Duk kafiran sun yarda a daraja waɗannan watannin. To idan waɗannan watanni sun tsaya shine sai mutane su samu sauƙin tafiya, amma da sun wuce to duk wani hatsabibi kuma zai dawo kan sharrinsa. To abin da muke so da kai, haddisna bi jumalin min al'amri, ka dunkula al'amarin addinin ka gaya mana. In amilna bihi, wanda abin da zaka koya mana in mun yi aiki da shi da kalnar jannata za mu shiga aljanna ko da mu sake dawowa ba. Wa nad'u bihi man wara'ana, kuma wannan abin da zaka gaya mana a dunkule shine da'awar mu in mun koma gida a kansa za mu yi ta kiran mutane. To sai mu karanta hadisin. Sai manzon Allah ya ce amurukum bi arba'in, zan muku umarni da abu huɗu, wa anhaakum an arba'in, zan hana ku abubuwa guda huɗu. Amurukum bil imani billahi wahdahu, ina umurtan ku na ɗaya ku yi imani da Allah shi kadai. Na wannan riwayar kenan, amma akwai riwayar da ya kawo manzon Allah. Kaga abu na farko sai annabi ya ce atadruna mal imani billahi wahdahu, ko kun san meye imani da Allah shi kadai? Kalu sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala sai annabi ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ku shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah, ku shaida cewar Muhammad Manzon Allah ne. Wa iqamus salati, tsaida sallah, ita'uz zakati, ba da zakka, siyamu Ramadan, azumin watan Ramadan. Kaga ai dama huɗu ya ce, kuma ya faɗi huɗu. To sai kuma ya ƙara wa an tu'tu minal magnami al-khumusu, idan kun yi yaƙi ku tabbata kashi ɗaya cikin biyar na ganiman nan kun fitar da shi, kun bayar da shi. To da dalilin da yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo mana wannan hadisin kenan, saboda ya nuna maka me Wato bin tsarin rabon ganima yana daga ayyukan imani. To sai manzon Allah ya ce wa anhakum, ina hana ku abubuwa guda huɗu. Asali waɗannan abubuwan a nan bai kawo lafazin ba, amma abin da annabi ya faɗa ya ce man tubiza, man tubiza. Idan aka tsuma abu, idan an tsuma abu a cikin waɗannan to kar ku sha. Ba wai gaba ɗaya abin ne aka ce kar a sha shi ba, idan an yi tsuminsa, idan aka yi tsumi na hatsi a cikin alhantam, idan aka ce alhantam shine tulu, tulu shine alhantam. A zuba hatsi, a zuba ruwa, a yi tsumi a cikin tulu, kar ku yadda ku sha, don za ka iya shan giya ba kama sani ba, saboda tsumi in ya daɗe yana zama giya. To ba a shan tsimi da aka yi shi a cikin tulu. Sai ce wa dubba'i, da wanda aka yi shi a cikin gora. Gora shine ake nufi da addubba'u, shine alqara'u. Gora ya zama an zuba hatsi a ciki, an yi tsumi, an toshe bakinsa, to ba mamaki ka sha giya baka ma sani ba, saboda in tsuma ta kai tsuma shine ai tsimi yake komawa giya. To sai manzo Allah ya ce wan naqir, da kuma wato abin da aka sassaka, akwai madauki da suke sassaka shi kamar turmi, ana yi masa sassakansa ake. To shi ma haka idan aka yi shi aka tsuma wani abu a cikin karkusha. Sai manzon Allah ya ce wal muzaffati, da kuma madaukin da aka yi mar fenti, kamar ƙarfe an mar fenti, sai a zuba wani abin hatsi a ciki a tsuma wannan abin, to nan ma karkusha. Wato annabi ya ƙirga musu wasu madauki ne, madaukai ne guda huɗu wanda Larabawa sukan yi tsimi da shi. Annabi ya ce to idan an tsuma abu a ciki karkusha. Wato ana hana su ne kusantar giya gaba ɗayanta. Tsimi kuwa shine farkon giya, idan ya wuce kwana 3 yana zama giya. To shine sai manzon Allah ya ce qala ihfazuhunna, ku kiyaye waɗannan abubuwa huɗu huɗu, wa akhbiru bihinna man wara'akum, kuma in kun koma gida ku ba da labari ga waɗanda suke bayan ku. Hadisin yana Sahihu Muslim kamar da muka ce, hadisi na 17 zuwa 18. Ibn Hajar ya ce Fathul Bari da yake sharhin wannan hadisin, sa'alu anil a'mali allati yadkhuluna bihal janna. Abinda zaka lura, za a yi ban kwana da manzon Allah, za su koma ƙasa mai nisa, ba mamaki ba za su sake haɗuwa da Annabi Muhammad. Ka ce ya Rasulullah, ba hanyar sake dawowar mu, duk da muna son ganinka, amma ba zai yiwu ba, saboda tsakaninmu akwai masharranta, akwai kafiran ƙabilu makiya Allah. To abin da muke so, ka dunkula mana aikin da dalilinsa za mu shiga aljanna. Wa ujibu bi ashiya, sai Allah, sai annabi ya ba su amsa da abubuwa daga ciki, minha ada'ul khumusi, bayar da kashi 1 cikin 5 na ganima. Kaga annabi ya nuna cewa al'amalu lati tudkhilu jannata hiya al'amalu iman. Aikin da aka ce shi zai kai ka aljanna, kaga aikin imani ne. Fa yakunu ada'ul khumus min al-iman. Ashe a bi tsarin rabon ganima wani aiki ne na imani wanda dalilinsa mutum yana shiga aljanna, ƙinsa yana sa mutum ya shiga wuta. Shi yasa shi kansa al-Imam Bayhaqi ya kawo a nan. Kuma a lokacin da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin gaba ɗaya ba a farlanta aikin hajji ba. Ai kamar da muka ce, zuwansu na ƙarshe shekara ta 9, manzon Allah kuma ya yi hajjatul wada'i shekara ta 10. Shi yasa in ka dubi hadisin nan, annabi ya ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'u zakati wa siyamu Ramadan. Babu hajji. Me yasa? Dan a lokacin ba a ma wajabta hajjin ba. Eh, shi yasa annabi bai sa aikin hajji a ciki ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.